Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon shirin namu na Daga Masarautunmu. A yau shirin namu ya samu nasarar tattaki zuwa fadar mai martaba Khalifa Muhammad Sunusi na biyu, inda ya samu da manyan baƙi waɗanda suka kama mubaya'a.
In ba soyayya ba, ba abin da zai yi wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله. Muna maraba da Khalifa a gidansu don ba bako ba ne. Kuma muna maka godiya. Muna sane dawowarka kenan daga aikin hajji. Mun zaci za ka huta kwanaki, sai aka ce za ku taho. Ba mu yi mamaki ba. Wannan ƙaunar da kuke mana ba ku taɓa ɓoye wa duniya ba. Kuma babu wanda yake shakka a matsayinku, kuma dama halinka ne, ana cewa Halifa idan yana yi, yana yi, idan baya yi, baya yi. Kamar kuna zaune kwanakin baya da 'ya'yan Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi suka zo, nake ce musu ni ɗan gata ne saboda Halifa. Masoya nasa da Allah ya bashi a duniya ko'ina, albarkacinsa, ba don mun kai matsayinsa ko darajarsa ba, muke cin moriyar waɗannan abubuwan da ya bari. Kamar yadda Halifa ya faɗa, soyayya ce tun magabata. Saboda haka wannan shukar da Halifa ya mana ta kyautata alaƙa da bayin Allah, wacce sakamakonta zuri'arsu suka ɗauko wannan soyayya suka saka mana tsakaninmu da shi, sai addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma magabata gaba ɗaya Allah ya gafarta musu. A dukkanin zaman nan da aka yi na shekaru muna tare da ku. A koda yaushe kuna ƙarfafan mu. Duk sanda wani abu ya taso, za mu neme ku mu ce a yi addu'a. Kuma cikin yardar Allah kuna shiga al'amuran ko menene sai ya warware. Ko kwanakin nan, shekaran jiya ne ko shekaran jiya, kuna Saudi Arabia, kuka tsaya akan addu'a. Guguwar da ta taso da ƙurar taso sai ta wuce kamar ba a yi ba. Kuma ba abin da ya yi mana wannan gabaki ɗaya, kamar yadda malam ya ce, sai tsayawa.
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon tasha tamu ta RM Hausa TV.
Wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsaf domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Da ta da kanta za ta yanke kanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasar Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi mai harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryen mu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Abin da ya yi babu wanda ya isa ya warware. Abin da bai yi ba kuma babu wanda ya isa ya yi. Daga muna gode muku kuma ta kanku muna gode wa dukkanin 'yan uwa da muridai da masoya da ba za su ƙirgu ba. Idan Halifa ya yi addu'a, in zai addu'a 10, 100, yana ambatar mu, yana addu'a ga baki ɗaya, wurin kamar zai fashe a Maiduguri. To, har ya zama ma dai saboda kai, duk da dai kai ba Babarbare ba ne, amma saboda kai na fara raga wa mutanen Borno. Na nemi musu sassauci yanzu, kuma sun nuna mana ƙauna. Muna godiya. Kuma a isar da godiyarmu ga dukkaninsu inda suke. Na san ba a nan ƙasa suka tsaya ba, zawiyoyinku har Chadi, har Sudan, har Cameroon, har Niger, ko'ina. Kuma isar musu da godiya. Idan kuma an je Maiduguri, a gaida Mai Alfarma Shehu, shi ma a masa godiya. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan ziyara. Allah ba ku ladan wannan abu, Allah ya bar mana zumuncinmu. Kuma addu'a yanzu aka fara ta, saboda an wuce wata marhala kuma an shiga wasu marhalolin da za su zo gaba. Addu'armu shine wannan amana, Allah ya ba mu ikon riƙe ta. Allah ya sa dukkaninmu mu ce gara da aka yi haka. Kuma ya zama alkhairi gare mu da al'ummanmu da al'ummar musulmi gaba ɗaya da 'yan uwa na ɗariƙa duk, ya zama alkhairi gare mu gabaki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu gamawa lafiya. Allah ya ji kan magabata. Allah ya ba mu albarkacinsu. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fata Allah mai da ku gidajenku lafiya. Kuma yadda kuka yi mana addu'a, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan Ɗan adam ya zauna yana wa ɗan uwansa addu'a a bayan idonsa, ba a kan idonsa ba. Allah yana wakilta mala'ika wanda shi ma yana masa addu'a. Kai ma yadda kai wannan, kai ma Allah biya maka bukatarka. Muna fata dukkaninku kun samu waɗannan mala'iku, kuma bukatunku Allah ya biya muku. Kuma sanda kuke bukatar addu'a, Allah ya ba ku masu yi muku. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na Asiya Ibrahim Kwaru, wadda aka fi sani da jakadiyar giwar Sarkin Kano. Kuma wannan zance da ka faɗa, sha Allahu ni ce jakadiyar giwar Sarkin Kano.
To, alhamdulillah. To, masu kallon mu da sauraron mu, don su fahimci cewar ga gaskiyar yadda lamari yake, ana ta cewa an kawo sojoji da Air Force da waye za su fitar da sarki. To, mu kuma gashi mun zo don mu tabbatar da haka ne ko ba haka ba ne ba, kuma mun shigo mun ga sarki lafiya lau, har ya ga baƙi sun zo sun kawo mai ziyara.
To, alhamdulillah da kuma kuka zama shaida. Kun zo kun gani muna zaune gidan sarki, kuma sarki yana zaune lafiya. Babu wata hatsaniya tsakanin shi da 'yan uwan shi. Kowa ya yi mishi mubaya'a, ana kuma zaune lafiya. Babu wani abu da muke ciki sai alkhairi. Wannan shine gaskiyar lamari.
To, ina son na miki wata tambaya ne.
To.
Da a wancan lokuta an ce an yi wasu abubuwa wanda ba a ji daɗi ba, kuma har an ce wasu ma wanda ba su da hurumi sun iya shigowa cikin gidan masarauta, wanda ba daidai ba ne ba. Me za ki iya cewa game da haka?
To ai mu gidan sarauta kowa ya san muna da tarbiyya. Akwai ladabi, akwai biyayya, akwai bin na gaba wanda ya shigo da ba daidai ba, kamar yadda Hausawa suke cewa fada gidan ban kashi.
Kashi.
Amma in ka zo da gaskiya, gidan ban daɗi ce. To wannan shine abin da ya faru. Idan ka zo mana da daidai, sai mu bi ka a daidai. In ka zo da saɓanin haka, ai ba hatsaniya ba ce, ladabi ne ake koyarwa a cikin shi ainihin gidan sarki saboda ya zama koyi da kowa. Wannan shine gaskiyar lamari.
To, masu kallon mu da sauraron mu na sauran garuruwa, saboda wasu ana waya hayaniya, waya mutu, har dai da dai sauransu. To kuma me kuma za ku iya gaya mana game da haka don masu kallon mu da sauraron mu su fuskanta?
Kamar tambayar ka ta farko, na gaya maka kai ma shaida ne, ka shigo ka ga yadda ake zaune lafiya, sarki yana fada shi kuma yana karɓar baƙi, yana kula da wanda suka zo mishi yin mubaya'a da yi mishi Allah sanya alkhairi. Kai kanka shaida ne, ka shigo ka ga sarki a cikin wannan yanayi. To kaga wannan ya ishi masu kallon mu ganin cewar Kano muna zaune lafiya, ba ma cikin wani tashin hankali na wannan shine abin da yake akwai.
To, yanzu za ki iya gaya mana kamar wasu ɗan abubuwa da suke ɗan afkuwa game da gidan sarkin yanzu?
Kamar yaya?
An ce akwai 'yan tauri da 'yan bijilanti da sauransu wanda aka ce federal government ta turo an kora. Haka ne, gaskiya ne ko ba?
Gaskiya ba ne.
To menene gaskiyar lamari?
Gaskiyar lamari, sun zo sun taya sarki gwamna a matsayinsa murna a matsayinsa na sarkin Kano, shugaba a garinsu. Sun fito sun zo sun nuna mishi murna kuma sun koma garuruwansu. Ba wai zuwa suka yi don wani abu da har za a kore su ko wani abu, wannan ba gaskiyar magana ba ce. Gaskiyar magana, sun zo sun taya sarki murna kuma sun koma. To wannan shine.
To, akwai tambayar da nake so na miki.
To.
Zan tambaye ki akan yaya mutanen gidan da ma'aikatan, irin jin daɗin su, ya yanayin jin daɗin su?
Ai wannan komai a bayyane ike. Kalar farin cikin da mutanen gidan nan suke ciki da na kewaye da jihar Kano ma gaba ɗaya. Wannan a bayyane take a gurin kowane da Najeriya da duniya. A bayyane take saboda kowa ya san wane ne mai martaba Sarkin Kano, Khalifan Tijjaniya, Sarki Muhammadu Sanusi. So saboda sanin nagartarsa shine ya saka kowa mu muna cikin farin ciki, ba mu ba da makota da wanda duniya ta gani yanda ake cincirindo gidan nan don taya shi murnar dawowa. To wannan muna alhamdulillahi kuma muna godiya da kowa, duk wanda izo Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya.
To kin Ke wane irin farin ciki yanzu zaki?
Ai ni na farin cikin baya misaltuwa, kowa ya san ni wace ce a matsayina na jakadiyar giwar sarkin Kano. Farin ciki na baya misaltuwa, ba zan iya gaya maka ba.
Naki ba ƙaramin muƙami ba. A ce jakadiyar matar sarkin Kano. Wannan muƙami ba ƙaramin muƙami ba.
To ina yi wa Allah godiya da Ubangiji ya zaɓe ni ya bani, ba dan na isa ba ko kuma na fi ƙarfin wa'yansu. Allah ne i bani, in nemi shi godiya.
Kuma muna jin irin kyautatawa da ake faɗa matar sarkin tana yi da kuma yadda sarkin yake
Wannan halayenta ne a duniya da kowa ya riga ya santa da shi. Kyakkyawar mu'amalarta da kowa da kowa, da irin yadda take karɓar kowa da zumunci da kowa. Wannan duk wanda ka tambaya a duniya ko maƙiyinta ne zai gaya maka wannan halin nata. To wannan shi ne.
To alhamdulillah. Yanzu kurin baƙi sukan iya zuwa gurinta su zo su gaishe ta?
Ko a yau baƙi sun zo sun ga Ko bata san su ba ma, karɓar su take da hannu bibbiya, har ta karɓe su sama da yanda ma ta san wa'yansu.
Ko da bata san su ba. Ikon Allah.
Eh, wannan halinta ne, haka Allah ya zaɓe ta ya bata.
Ga
Shi yasa ake mata laƙabi da Mai Allah.
Ikon Allah. To mu ba ma mu taɓa jin wannan sunan ba.
Laƙabinta ne, mu a cikin gida muke kiranta Mai Allah.
Mu dai yanzu muna ji ana kiranta da giwar sarkin Kano.
Saboda ta tumbatsa.
Allah hajiya.
Gashi na gaya ma.
To.
Shi ne gaskiyar magana.
To yanzu me zaki iya ce mana na ƙarshe?
Eh, abin da zan ce na ƙarshe, ina godiya da gidan wannan TV naku da suka yi tattaki, su ma suka zo don su gane wa kansu abin da yake faruwa a jihar Kano, kuma su gaya wa mutanen da ba su sani ba cewar Kano fa muna zaune lafiya, kuma ka zo ka gani sarki yana gidansa yana karɓar baƙinsa, kai kanka shaida ne, ka zo ka gani kuma ka same mu cikin kwanciyar hankali, ka same mu cikin farin ciki da karɓar baƙi da walwala da komai. To wannan muna yi wa Allah godiya da imana wannan abu. Wannan shine abin da zan faɗa na ƙarshe, kuma muna godiya da wannan gidan TV naku.
To yanzu za mu samu lokaci da za a ɗan haɗa mu da ita wani lokacin mu dawo mu ɗan yi interview da ita?
Za a iya sama muku lokaci, amma sai an faɗa ta ba mu lokaci. Eh, wannan ba matsala ba ne insha Allah.
Godiya muke.
To madalla. Amin, amin.